Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu da sake saduwa a yau a sabon bidiyo. Ni na ku dai Usman Usman. Sannan a wannan bidiyon zan nuna muku yadda za ka yi backup ɗin dukkanin lambobin da ke cikin wayarka offline. Ma'ana, za ka ɗauki dukkanin lambobin da ke cikin wayarka ne ka ajiye su a Gmail account naka a offline ba tare da ka kunna data ba. Sannan za ka ajiye su a duk lokacin da ka canja waya ko kuma ka ɗora account ɗinka cikin wata waya, kawai zai nuna ma gaba ɗaya lambobinka ba tare da ka sa layin ba. Kuma account ɗinka dama kana da garanti cewa account ɗinka yana nan, ko da ka rasa layinka lambobinka suna nan. To insha Allah a wannan bidiyon zan nuna muku yadda za ka ɗora dukkanin lambobinka akan account ɗinka na Gmail. Kun shirya? A kafta.
Amma kafin nan, ina roƙonka, idan kai sabo ne a nan ko kuma ka manta baka danna mana alamar subscribe ba, ina roƙonka da ka danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan idan bidiyon nan ya burge ka, sai da ka danna mai like, sannan ka yi share ga 'yan uwa domin kowa amfana. Ba tare da ɓata lokaci ba, mu fara bidiyon.
Da farko dai za ka buɗe application ɗin contacts na wayarka, ko kuma za ka ɗauko application ɗin contacts na Google. Zan ajiye muku link ɗinsa a description, ga mai buƙata sai ya taɓa domin ya ɗauko shi. Idan ka shiga, sai ka taɓa nan waɗannan layi-layin guda uku na sama. Kana taɓawa za su buɗo ma nan. Sai ka taɓa nan inda aka rubuta settings, mai alamar setting ɗin nan. Kana taɓawa kawai zai kawo ka nan. Sai ka taɓa nan inda aka rubuta import ko kuma export. Import ɗin nan yana nufin za ka yi copying lambobin ne daga ko SIM 1 ko SIM 2 zuwa account ɗin naka. Export kuma yana nufin za ka kwashe gaba ɗaya lambobin naka ne daga layin zuwa account ɗinka. Amma mu bari mu yi import saboda suna da amfani a kan layin kuma suna da amfani a can idan mun aje su. Bari mu taɓa import. Muna taɓawa kawai zai kawo mu nan. Za ku ga ga phone contact, ga SIM 1, SIM 2, ga internal storage, ga SD card, sannan ga account nawa har guda uku. To yanzu mu bari mu zaɓi, misali idan SIM 1 ne za ka taɓa nan, idan kuma SIM 2 ne za ka zaɓa wanda za ka yi copy ɗin lambobin daga kan shi. Yanzu bari mu zaɓi SIM 1. Idan muka zaɓi SIM 1, sai mu taɓa nan inda aka rubuta next. Muna taɓa zai ce ma to ina za ka ajiye lambobin idan ka kwafo su daga nan. Yanzu gashi ne yana kan wannan Gmail account ɗin. Idan muna so, idan shi ne to, in ba shi ba ne za mu iya zaɓa. Ga su nan guda huɗu ne, duk wanda kake so sai ka zaɓa. Yanzu ni bari in zaɓi wannan, amma kowanne za ka iya zaɓa a kan Gmail account ɗinka dai za ka ajiye su. Idan na taɓa nan sai in taɓa next. Ina taɓa next zai kawo ni cikin gaba ɗaya lambobin da ke cikin wayata. Sai idan wasu ne daga ciki nake son in ɗauka, zan yi marking ɗinsa haka. Duk wanda na yi marking zai yi marking. Amma kuma idan gaba ɗaya ne zan yi copy ɗinsu zuwa kan account ɗin, kawai zan taɓa nan zai buɗo min nan. Sai in taɓa nan inda aka rubuta select all. Ina taɓawa zai yi selecting ɗinsu gaba ɗaya lambobin. Yana yin selecting ɗinsu sai in taɓa nan inda aka rubuta OK. Ina taɓawa kawai shikenan ya yi copy ɗinsu ya kai su cikin wancan account ɗin. Yanzu lambobina suna kan account ɗina. Ko da na canja waya haka, ina ɗora account ɗin ba ma sai na sa layi ba, ina ɗora shi kawai lambobina gaba ɗaya za su dawo. Sannan ko da na rasa layina ba, lambobina suna nan, sai dai kawai da in yi jimamin lambar layin da na rasa, amma kuma lambobin kan layin suna nan na ajiye su a cikin account ɗinka. Ya kamata ma ka yi ma duk wani account naka wannan abun, ma'ana duk wasu lambobinka ka kwashe su ka ɗora su a kan account ɗinka.
To yan uwa, duka duka dai nan ne ƙarshen bidiyon namu. Da fatan bidiyon na ya burge ku. Kar dai ku manta da yi mana subscribe. Sannan idan bidiyon na ya burge ku, sai ku danna mai like, sannan ku share ga yan uwa domin kowa ya amfana. Ayan nake cewa wassalamu alaikum.